Kogi ko teku, jama'a, ya wuni cikakke har yamma. To shikenan, sai aka samu wani yaro sai ɗan yi jifa da dutse. Kogi, cikakken kogi, jama'a, sai aka jefe shi da dutse. Me zai cutar da kogin? Abin da ake cewa, duk abin da 'yan bidiya za su faɗa mana ba zai cutar da mu ba. Shi sa yana daga cikin abin da yake bani mamaki, ka fara da'awa ahli sunna, a faɗa maka wani suna ko a yi maka wani abu, wannan ya sa ka kai ta abin nan, ka ja da baya, ko kuma shikenan ka damu, sun ce maka kaza, sun ce maka kaza, sun ce maka kaza, ko sun yi kaza game da kai, ko sun yi babu. Amma gaskiya abin orientation ne, gaskiya saboda Allah. Wato in aka yanzu kamar almajiran Ibnu Taymiyya, ya horar da su akan wannan, don haka duk abin da ka faɗi a kansu ba su damu ba. Dubi Imamu Zahabi, wanda shi ya daɗe bayan Ibnu Taymiyya, ya yi gwagwarmaya da su, duk abin da suka faɗa mishi sai ya ba su ansa, kuma baya nuna damuwar shi, amma zai tsaya ya ba su ansa akan menene suke suka akai. Sakamakon haka suka ce mai kaza, sai ba su ansa.